Da ɗumi-ɗumi, Abu Salma ya yi kace-kace da shugabannin Najeriya. Aminu J Town ya yi magana akan hukumar EFCC. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan ya fi hasala, wato Abu Salma, ya fito yana yin magana akan shugabannin Najeriya, musamman ma shugabannin Kano. Inda ya fara da cewa a gaskiya fa abin da yake faruwa a Kano ya fara yin yawa, domin kuwa da shekarun baya ba wani rikici da ake yi tsakanin masarautu. Da ya ce don haka 'yan kasuwan Kano ya kamata su fito su yi magana, sannan kuma malamai su ma bai kamata su naɗe hannu su dinga kallo ba, ya kamata su taka wa gwamnati birki, domin kuwa in dai gwamnati bata taka abin nan birki ba, to fa Kano tana cikin wani hali. Na ƙara da cewa idan ma ya zamana cewa an fara rikici a Kano, ba fata ake yi ba, babu wanda za su ji jiki irin 'yan kasuwar Kano, domin ko kowane ɗan kasuwa ai zai ji ɗarɗar ɗin fitowa kasuwa. Masu sauraron mu, ba san da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku ne idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan saƙo ne zuwa ga al'ummar jihar Kano, musamman manyan mutane masu daraja da ƙima, wanda in an faɗi wannan kalmar na farko da za su amsa su ne malamai. Na biyu su ne dattijai, ko shakka babu da kuma 'yan kasuwa a ciki, waɗanda Allah ya hore musu, wanda zaman lafiya shine ci gaban arzikinsu, kuma barazanar zaman lafiya ƙalubale ne gare su. Abin da yake faruwa a jihar Kano ta fuskar sarauta, yanda aka maida ta siyasa, ko kuma ka ce ma aka maida ita bom, abu ne da bai kamata a ji malamai, dattijai, 'yan kasuwa sun yi shiru ba. Tun ranar da wani abu ya yunƙuro a ƙasar nan, a garin Kano, sai kaga an yi kwanan ɗarɗar da me zai faru. Kowa ya yi shiru yana jiran sai me zai faru ɗin ya faru, sannan sai ya fito wai shi ma babba ne a gari, yana da murya. Za ka ji an ce sarki wane zai fita, akwai barazanar 'yan ɗaya ɓangaren za su tada rigima a gurin, ba mai magana, ana jiran sai sun tayar. Sai ka ji an kuma cewa sarki wane zai yi naɗin kaza, wane ma ya ce zai yi. Wannan abun da zai kawo tataɓur za a yi rigima, sai kowa ya shiru ba mai magana, ana jiran sai rigimar ta faru, sai ka ji masu murya a garin sun fito sun yi magana. ‘Yan uwa, mu sani da Kwankwason nan fa, da Gandujan nan, da Sunusi, da Aminu Ado, mutum hudun nan ba fa su kaɗai aka yi wa Kano ba. Kano ta mu ce ga baki ɗaya. Yaya za mu zuba ido waɗansu mutane, ‘ya'yanku ne, ƙannanku ne, ɗalibanku ne? A garin Kano akwai iyayen Kwankwaso, iyayen Ganduje, akwai malaman Kwankwaso, malaman Ganduje, akwai malaman Sunusi kuma iyayen Sunusi, akwai iyayen Aminu, iyayen duk ta kowane fanni, akwai yayyansu. Kuma sai ku zuba ido su kadai su zo su sa garinku ya tsaya cak, kuna kwanan fargaba da su waye wa'annan mutum hudun. Wannan abin ba daidai ba ne ba. A nan za mu fitar da tsoro, mu faɗi gaskiya, kuma mu fitar da fargabar san kai. In za ka faɗi gaskiya, ka faɗi gaskiya, ko za a ce ka yi san kai. Muna kira ga Aminu Ado da ya ji tsoron Allah. Mulki da sarauta Allah ne ke bayarwa, ba da tsiya da jan wuya ake kwata ba. Ko da kai kake da haƙƙi da cancantar kai mulki a fahimtar ka, wanda ni ban sani ba. A yanzu, a lokacin da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yin gwamna, wanda Allah ya ɗora man nauyin ya ɗora ko ya sauke wanda yake so bisa ga wanda doka ta tanada. Aminu Ado, ka zo ka zauna a ƙarƙashin doka, kuma ka koma saman dokar da iliminka da mutuncinka. Ka gaji mutunci a gun babanka da daraja. Wasu suna Abuja su yi amfani da kai, ka zama kai za ka zo ka zama bam ɗinsu da koda yaushe daba za ta iya tashi da rigima. Wannan abun ba daraja ba ne a gunka, ba kuma daraja ba ce da mutunci a gidanku, domin gidanku gidan mutunci.
Inda har Ganduje yana kan irin wannan kujerar ta Abba, muka yadda doka ta bashi dama ya rushe sarauta, doka ta bashi dama ya maida ita kala biyar. Wanda izo ya hau irin wannan kujerar yana da iko ya irin wancan abin da Ganduje yi, sawa'un daidai ne ko ba daidai ba ne ba. Mu hana shi ikonsa, domin shi ma lokacin da Ganduje yi wancan abin, a gurin wani daidai yayi, a gurin wani ba daidai ba. Lokacin da Abba izo yayi abin da i yanzu, a gurin ka ba daidai yayi ba, a gurin wani kuma daidai yayi. Amma duka da wanda iya da daidai suka yi da wanda ya ba daidai suka yi ba, ya yadda su doka ta bai dama su yi. Ka zo ka ce za ka bankala wannan dokar don wasu mukiya jihar Kano suna Abuja sun tsaya maka, wannan abin zubar da mutuncinka ne, zubar da ƙimar gidanku ne. Domin yanzu kusan da yawa da malamai da manya da 'yan kasuwa da duk wani mai mutunci a garin Kano kallon ka yake a matsayin wani wanda ya zo ya zama uban daba, ya zauna ike jiran iya haɗa rigimar daba a Kano. Ka yi haƙuri kamar yadda Sarkin Rano iya haƙuri, ka yi haƙuri kamar yadda Nabice ya haƙuri, ka yi haƙuri. Idan Ubangiji ya ƙaddara baka gama ba, sai ka dawo kai. Kuma duk wanda doka ta dawo da kai, mu talakawan ka ne. Ba ni da tabbacin abin da Abba daidai ne ko ba daidai ba ne, amma na san shi doka ta bai dama. Wani mutum ya tsaya daga wani gari ya ce ka karya doka, ya yi amfani da kai, kai ne bullet ɗinsa da mutuncinka. Daga gidan Ado Bayero a samu ɗansa na cikinsa, wani ya tsaya daga Abuja ya turo shi ya zama bam, ya zama uban dabar jihar Kano. Wannan abun ba ƙaramin taɓa mutuncin gidan Ado Bayero ba ne ba. Muna roƙon mai martaba Sarki Aminu Ado da cewa dan Allah ya girmama mutunci da darajar kansa da ta gidansu, ya yi haƙuri da abin da Ubangiji ya zartar, ya yi daɗi ko ya daɗi ba. Ya kamata malamai da 'yan kasuwa da sarakuna kowa ya fito ya faɗi wannan gaskiyar da kowa ya gum da bakinsa, saboda munafunci, saboda ƙin gaskiya, saboda ƙiyayya wani mutum. Duk yadda kake ƙin mutum, kai ma adalci, ka faɗi gaskiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Aminu J Town ya yi magana akan hukumar EFCC bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda yanzu shine ke trending na wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Aminu J Town. Ya fito yana yin magana akan kama wannan shahararren celebrity ɗin da aka yi, wato Very Dark Man, inda akan wannan ne dai Aminu J Town ya hasala ya fito yake magana akan cewar fa shi fa abin da 'yan social media suke yi, ya kamata in mutum ma zai posting, ya kamata ya san abin da zai yi posting, domin kuwa mutane da yawa suna cewa ai kama Very Dark Man, GT Bank suna da hannu a cikin kama shi. To fa Aminu J Town ya ce fa ba su da hannu a kama Very Dark Man, domin kuwa kawai abin da Very Dark Man ya yi, ya je ne domin ya yi complain cikin bankin GT Bank. To a lokacin da zai fito ne dai hukumar EFCC ta fito ta kama shi, cewar Aminu J Town. Masu sauraron mu, ba zan iya cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ana ta magana akan an kama Very Dark Man. Mutane suna ta fitowa suna "Free Very Dark Man." Wa ya kama Very Dark Man, kuma wane ne Very Dark Man? Very Dark Man wani mutum ne ɗan kudancin Najeriya, ɗan gwagwarmaya da muka san shi a wannan kafa tamu ta TikTok. Ba ɗan arewa bane, ɗan kudu ne, amma da daman wasu abubuwan da ke faruwa a arewacin Najeriya muna ganin Very Dark Man yana zuwa da kafa shi. Musamman abin da ya faru a jihar Maiduguri lokacin ambaliya, ya bada gudunmawa sosai, kuma mun ji daɗi kuma mun yi alfahari da hakan a matsayin shi na wanda ba ɗan arewacin Najeriya ba, a matsayin shi na ɗan social media. Muna da manyan 'yan social media da muke kallon su a matsayin su ne madubi ko kuma in ce abun koyi a wajen ma arewacin Najeriya, da 'yan fina-finai da mawaka, amma da dama ba mu gansu a wannan waje ba. So mun yi alfahari da shi a daidai lokacin da ya ga ambaliyar ruwa ya samu 'yan arewacin Najeriya, ya yi tattaki ya je, duk da mun san ya je ne da wata manufa, kuma mun san menene manufar. Very Dark Man ɗan gwagwarmaya ne da iya matuƙar ƙoƙari wajen tallafawa mutane da taimaka musu da kwata musu 'yanci. Muna son shi, muna kuma alfahari da hakan, kuma muna mai fatan nasara. Ana ta ɗauko hoton Very Dark Man ana haɗawa da logon GT Bank, kamar yadda ake faɗa cewa an kama Very Dark Man, yanzu haka yana hannun EFCC. So amma abin da mutanen ba ku sani ba shine, a duk lokacin da muka ga wata kadiya ta taso, kafin ka yi magana a kanta, kar ka nemi followers da abin cikin hanzari don a ce a bakinka aka fara ji. Tsaya ka yi binciken haƙiƙanin magana. Very Dark Man ba GT Bank suka sa aka kama shi ba.
Gaskiyar magana shine ya je GT Bank ne ya yi complain akan account ɗin mahaifiyar shi ana ɗaukan kuɗi, ya fito bakin banki EFCC suka kama shi. Ba GT Bank suka sa a kama shi ba, ba su da alaƙa da kama shi. Abin da suka sani shine ya je bankin su ne, ya fita a bakin banki EFCC suka kama shi. Dama kamar yadda muka ji a labari mai sahihin labari cewa tracking ɗin shi suke yi. Me yasa EFCC suke neman Very Dark Man? Shine wasu kuɗaɗe ne masu nauyi, ko in ce masu girman gaske, suka shiga account ɗin shi, ake so ya zo ya defending ɗin wannan kuɗin. Amma na ga hadda yan arewa a zaƙewa da cewa ai sai an sake shi kaza kaza. In za ku yi kira ga a sake Very Dark Man, ku daina cewa GT Bank ne suka sa a kama shi. Wannan shine gaskiyar magana a daidai binciken da muka yi. Sannan na ga wasu na maganar cewa cikin abubuwan da Very Dark Man ya yi, a shi yasa aka saki yaran zanga-zanga, shi ya dinga bibiyan case ɗin a kotu har aka saka, kamar yadda na ji wannan bawan Allah yana faɗa.
Masu cewa muna tare da shi. Oh, kun manta da abin da ya muku kenan lokacin da zanga-zanga da yaran ku suka fito suka ɗaga tutar Rasha? Wannan bawan Allah nan shi i fito. Wannan duk shari'ar da kuka ana yi da waɗannan lauyoyin, wannan bawan Allah shi ya tsaya tsayin daka. A arewa ba wanda ya tsaya kamar sa kaf arewa a lokacin nan sai wannan bawan Allah, sai da ya ga an fito da yaran nan sannan.
Very Dark Man ya yi ƙoƙari a lokacin da aka kama wayannan yaran. Ƙoƙarin da ya shine a ranar da ya je kotu a matsayin shi na mai laifi a daidai wannan lokacin, gwamnati a hukuma sun kama shi, 'yan sanda, ya yi wani laifi. A ranar ya je kotu, an nemi belin shi, an sake shi. Sai ya ga wayannan yaran su ma Barista Hamza Dantani ya kawo su kotu, sai ya musu bidiyo. Da ya bidiyo ya zo ya yada, alhamdulillah mutane suka gani. Amma maganar da wani yake cewa shi ya bibiyi case ɗin ya je kotu, ƙarya ne. Tun daga wannan ranar bai ƙara zuwa kotu akan wayannan yara ba. Barista Hamza Dantani su suka yi ruwa suka yi tsaki, musamman shi Barista Hamzan, aka saki yaran nan. Saboda tun lokacin da aka kawo yaran nan daga Kano, wasu daga Kaduna, ya tsaya musu. Tun a arewacin Najeriya babu wanda ya san ma cewa an kawo wayannan yaran Abuja. So da Allah duk abin da za mu yi mu dinga bincike. Muna kira ga hukumar EFCC, idan an gama bincike akan shi, an kama shi bai da laifi, doka ce ta ba da daman a sake shi ya zo ya ci gaba da rayuwarsa. Wannan shine gaskiyar magana. Amma GT Bank ba uban da ya isa ya ce in je in kulla account ina a GT. Muna nan tare da GT saboda ya fi kusa da gidanmu. Yawa, ba uban da ya isa ya sa ni dan wani waye, kai ƙarya ne wallahi. Muna nan a GT Bank.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanunsu. Kun ji cewa Abu Salma ya yi kace-kace da shugabannin Najeriya bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke trending na wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Abu Salma. To fa ya fito yana magana akan rikicin da yake faruwa a jihar Kano, inda ya ce a gaskiya kamata dattijan jihar Kano su fito su taka wa gwamnati birki akan abin da yake faruwa akan masarautu. Sannan ya ƙara da cewa ba kaɗai dattijan jihar Kano ba ma, ya kamata har da manya-manyan malamai su ma su fito su yi magana a kai. Sannan ya ƙara da cewa ba kaɗai ma malamai ba, da kuma dattijai har da manya-manyan 'yan kasuwa, ya kamata su ma su fito su taka wa abin birki, domin kuwa in dai ba a taka wa abin birki ba zai zama babban faɗa. Sannan ya ƙara da cewa a gaskiya abin da ya kamata a yi kawai, ya kamata a san matsayar jihar Kano yanzu a ɓangaren sarauta. Sannan kun ji cewa Aminu J Town ya yi magana akan hukumar EFCC bayan ɓullar wani faifan bidiyo da karaɗe shafukan sada zumunta, inda yanzu shine ke trending na wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Aminu J Town. Ya fito yana magana akan kama wannan celebrity ɗin nan da aka yi, wato Very Dark Man, inda a taƙaice da ya ce abin da ya faru fa, Very Dark Man ya je bankin GT ne domin ya kai complaint. To fa a lokacin ne EFCC suka samu damar da har ta kai ta kawo ma suka kama shi. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.